A rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau ne dai ranar da ake ta dako, wato menene makomar wato Benin ɗin da Nijar ɗin, shin za su dawo daidai ko kuma a'a, ba za su dawo daidai ba? Saboda kun san a wancan gwamnatin an ɗan samu babu daidaituwa a wato gwamnatin Nijar da kuma gwamnatin wato Benin ɗin. Amma yau ce ranar da ake sa ran za a yi sulhu ko kuma wani abu da Benin za ta yi zai nuna wa Nijar ɗin cewa komai ya wuce, diflomasiya komai komai ya wuce. Su rana ce da ya kamata duk wani ɗan Nijar ya zauna cikin shiri kuma da kuma cikin addu'a irin abin da zai faru a boda kenan, a tsakanin bodar da Nijar. Lallai Benin ana dakon rahoton kwamiti da ke bincike da halin da ke ciki wato na bakin iyaka a yanzu na ƙasashe biyu. A yanzu da nake muku magana, ana cikin yanayi na jiran tsammani a iyakar ƙasashen Benin da Nijar ɗin, yayin da ake sa ran wato kwamitin da aka ɗora wa alhakin wato nazarin halin da ake ciki akan iyakar ƙasashen biyu zai gabatar da rahotanninsa cikin sa'o'i kaɗan masu zuwa. Al'umma da 'yan kasuwa a ɓangarorin biyu na iyaka suna ci gaba da sa ido kan sakamakon wannan rahoto, kasancewar ana sa ran zai iya tasiri kan harkokin zirga-zirgar kasuwanci da alaƙa da ke tsakanin ƙasashen biyu. Jama'a da dama na fatan rahoton zai kawo wato matakan da za su taimaka wajen inganta dangantaka, wato sauƙaƙa harkokin kasuwanci da kuma ƙarfafa haɗin gwiwa kan tsakanin ƙasashen Nijar ɗin da Benin. Ana ci gaba da jiran abin da kwamitin zai bayyana a hukumance game da kuma halin da ake ci gaba a kan iyakar ƙasashen guda biyu. To masha Allah, wannan sai dai mu ce alhamdulillah, irin wannan sulhun shine ake nema. Ba ku manta ba, zuwan wato shugaban ƙasar Benin ɗin wato da ya zo wato Nijar ɗin, inda Abdurrahman Tchiani ya tarbe shi sosai. An yi abubuwa kuma an yi maganganu, kuma da alama za a haifi ɗa mai ido. Shine yau ne za a yanke wato duk ma abin da za a yanke, shin Nijar ɗin za su dawo alaƙa da Benin mai ƙarfi ko kuma a'a? Yau ne. So ku ci gaba da bibiyan mu, duk yadda ake ciki za mu kawo muku labarin nan da ɗumi-ɗuminsa na diplomasiya da kuma kasuwanci da kuma wasu abubuwa. Saboda yanzu da nake muku zancen, 'yan kasuwa da suke tsakanin bodar Najeriya da okay, a Nijar ɗin da kuma wato Benin ɗin suna nan suna dako, saboda yau ne za su san menene makomarsu, shin za a ci gaba da yin wato cinikayya tsakanin waɗannan ƙasashen biyu, komai zai wuce, ko kuma a'a, ba za a ci gaba ba. Yau ne dai za a yanke wannan hukuncin. So ku ci gaba da bibiyan mu, ku danna alamar ƙararrawa, saboda da an samu kai ne za ka fara samu ko kuma ke ce za ki fara samun wannan rahoto, saboda rahoto ne mai daɗi. Allah ya sa mu dace, amin summa amin.